Zai taimake ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maja yanka Nasir a baya.
Me ka ce?
Maja ya yanka Nasir a baya.
Suna ina?
Suna tsakiyar makaranta.
Wallahi sai na wulaƙanta mata. Sai na ji mutuncinsa. Sai na nuna masa ƙi da so suna da bambanci.
Abida, ina za ki je kuma? Da Allah ki biya hankali, kin san Maja bai da kyau.
Kaga yanzu ya shiga taitayinsa.
Ai ni so ne bayan ka rubuta mai sunanta a baya, daga ƙasa ka rubuta mai "I love you", yanda zama zai gagare shi.
Maja, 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 Maja.
Duk bisa laifin da kuka aikata. Gaba ɗaya sai an muku hukuncin rataya. Kuma wallahi na rantse da Allah. Kamar yadda ka yanke masa baya, kai ba bayan ka za a yanke ba. Zuciyarka, fuskar ka.
Ke!
Kai da Allah. Kai yanzu namiji ne? Kashashe? Wa'anda suka yi asara? In ba kare ba, waye ake koransa yake naci? Na ce ba na son ka. Shin dole ne sai na so ka? To bari ka ji in gaya maka. Ba kai kaɗai za ka yi nadamar abin da ka aikata ba. Hatta iyayenka sai sun yi nadamar.
To ki cire shi daga cikin ranki. Soyayya taki ta ci kaniyarta. Kuma daga yau babu wani ɗa da ya isa ya ƙara sanki a cikin rayuwa. Kin ga na kashe miki kasuwa kenan.
Ƙarya kake. Ƙaryarka ta sha ƙarya. Kai kaɗan. Ba ma kai ba, duk ahalinku ba wanda zai haka a gare ni ba. Ƙarya kake ma.
Ke! Kada ki ƙarasa ahalina a cikin wannan maganar. In kika ƙarasa ahalina a cikin magana, zan nuna miki cewa ni ba ni da imani wallahi.
Kana da imanin ne? Kai ka san darajar ahali ne? Ai da ka san darajar su, da ba a nuna ka a duniya kai ɗan daba ne ba. Kuma Allah ya wadarar wannan iyayen nan naka da suka haifo mana jaraba da bala'i da masifa a makarantar nan. Allah ya isa maja.
Maja, Maja.
Ai da man na gaya miki cewa ni ba na ɗaukar rainin wayo da rainin hankali kaɗan ma kika gani wallahi. Sai na tattarwatsa miki fuska wani lokaci wallahi.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Komai ka nuna naci hakon ka za ya kai, tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali ne za ka cinye kwai, haɗi da kwai duwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Komai ka nuna naci hakon ka za ya kai, tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali ne za ka cinye kwai, haɗi da kwai duwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba.
Ha, ke me haka? Kika shigo a firgice hakan nan?
Mama, wani ne ke tafiya tun ɗazu tun daga 'yan lemu.
To me kika yi masa?
Mama, wallahi ban kula su ba, irin 'yan selfie ɗin nan ne.
Sarfi kuma? To dan yankan kai ne?
A'a mama, irin samarin nan ne masu bibiyan mata, irin 'yan suwaga ɗin nan.
Mai kuma suwaga kuma? Da wani shirme irin naki. Ki ne kike wannan gudu sai ka ce wanda zai kama ki?
Abin ne da ban tsoro. Kin ga yadda yake ta bina da kallo?
Ke kuma ba kya son kallo? Ko? To dama tun ɗazu ma muka yi magana da babanki, yana ta faɗa, ya ce aure zai miki.
Aure kuma Umma? Ina murna na gama jarabawa na, ina jiran sakamakon tafi babban makaranta na Kaduna.
Na jira ki tafi sakamako ki tafi makaranta. To shikenan. Ni dai kin san ba zan iya hana shi abin da ya niyya ba. In ya so ke idan ya zo mahaifin naki sai ki gaya masa.
Ke Umma, kullum sai ki dinga goyon bayan baba, ba za ki goyi bayana ba.
To ya zan yin goyi bayan ki? In ga wani mijina ni wato ko? Sai in goyi bayan ki saboda ni waya na to bai yi wannan kaurin ba tukunna. Da za ki ce wani gashi gashin banda zamani ma irin wannan na yara na yanzu. Ka Allah ya shirya mana.
Tashin da rashin mutuncin da Maje yake a cikin makarantar nan yayi yawa.
Ni wallahi tallahi ina bala'in tsoron wannan mutum. To wai ma tsaya tukunna. Wai yanzu ina Abidan, ina Yasir ɗin?
Wai na ji an ce dukansu masu su biyun suna asibiti, duka an kwantar da su.
Yanzu wani mataki aka ɗauka?
Ke kuwa wani mataki za a ɗauka? Da aka je wurin 'yan sanda ma juyar da kes ɗin aka yi.
Ni wala da su fitawa ko da sun haƙura da wannan soyayyar tasu.
Ni ba na goyon bayan haka, saboda gaskiya Yasir ya sha wuya kafin Abida ta so shi. Kamar yadda Allah ya karya alkadarin Raja, shi ma haka alkadarin shi zai karya.
Waye kuma Raja?
Wani shi ma ɗan jagaliya ne wanda shi ma ya yi tashin shi a can baya, wanda shi ma 'yan mata yake yi wa dole.
‘Yan mata, ke zo.
Ni?
Ni?
Ke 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 je ki je ki je ki.
Amma fa ‘yan mata kin haɗu, kina da kyau. Ya sunanki ne?
Sunana Saudat.
Saudat. Amma Saudat kin haɗa. Amma ke ba kuwa ce a makarantar nan ko?
A'a, ni ba baƙuwa ba ce. Na daɗe a cikin makarantar.
Kenan kin san ni, kina da labari na. To kar ki samu damuwa. Idan gari ya ɗan yi lullumi, ya ɗan yi duhu, ki zo ki same ni a ɗaki. Kin gane me nake nufi? Yawwa, je ki.
Amma fa wawa ta zo.
Eh? Ko kana ciki ne? Eh. Eh.
Ai haka.
Ashe kana da hankali.
A cikin rijiya ai ba wajen wasan nan ba.
Ashe kana da hankali.
Gaskiya ba zan je ba. Dan ba haka aka turo ni in yi a cikin makarantar nan ba. Ni zan je in samu shugaban makarantar ne kawai in gaya ni.
Wayyo yarinya, za ki kashe kanki? Ai bakin su ɗaya ne, shi yasa yake abin da ya ga dama a cikin makarantar nan. Kuma yana da ɗaurin gindi a cikin makarantar nan.
To yanzu ya zan yi kenan?
Baki da wata mafita a makarantar nan illa ki bi abin da ya gaya miki. Idan ko ba haka ba, sai dai ki bar cikin makarantar nan. In kuma kin ki, wallahi tallahi za ki gwammace ki da karatu a cikin makarantar nan.
Sai dai in bar cikin makarantar dan ba zan yarda da abin da yake buƙata ba.
Ina wannan kyakkyawar ƙawar taki?
Wafa?
Eh?
Wafa?
Baki ma santa ba? Baki santa ba?
Ya zaki ce baki gane ta ba ne? Kawai ki mana.
To ai san ban gane.
Ina miki magana kina wani gaya wa mutane ƙawarki ne kyakkyawa. Idan har baki ga inda take ba, a nan a gaban kowa yanzu yanzu zan miki iya ne. Yanzu yanzu.
Ta bar makarantar nan ta gudu.
Ke kika ba ta shawarar ta gudu kenan?
Wallahi ba ni ba ne.
Har ya zan biki?
Ta ni ta yi shawarar hakan da kanta.
A ki kika gaya mata ta gudu.
Wallahi ba ni ba ne. Ita ta yi shawarar hakan da kanta.
To bari in gaya miki, tunda har kika sa ta gudu, yanzu na baki nan da minti 5 ki zo ki same ni a ɗaki.
Idan kuma baki zo kin same ni a ɗaki ba nan da minti 5, yanzu yanzu ki taho.
Kuma ke ma ki zuba ki gani, in baki zo ba da tamu ne.
Ai shaka. Anya ku kana ganin yarinyar nan za ta zo yanzu? Saura ma minti nawa ta zo? Dan wallahi in ba ta zo ba jiki magayi. Dan a gaban 'yan makaranta zan sa kai mata iya ne wallahi.
In da ka raya ma fito.
Wai yaushe ma 'yan matan makarantar
Ga 'yar halattun nan.
Amma Allah ya ce mai da ba ki zo ba da shaga zan sai. Har na fara tunanin yaushe ma 'yan matan makarantar nan suka rena ni har da zan yi umarni ba za a bi ba. Mu je. Ya gaya. Mu je mana. Wayo alala! Wayo alala! Wayo alala! Wayo alala!
Baba ne.
Shaka ta yanke min suku babu ɗan burau ba ta yanke ɗan wa.
Karinya! Ke? Me kika masa ne?
Farke shi ne saura kai.
Kai, amma yarinyar nan jaruma ne. To yaya aka yi, me ya faru gaba?
An yi ƙoƙarin a ga an sulhunta abun, amma kuma 'yan uwansa ba su yadda ba. Dalilin da ya sa Ummi kenan ta bar makaranta sai da kes ɗin ya mutu sannan ta dawo.
Lamarin Allah kenan. Ya Allah, kai mana maganin maja kamar da kai maganin Raja. Amin.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so da zuciya. Mai ka nuna naci hakon ka za ya kai, tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai haɗi da kwai. Komai ka nuna naci hakon ka za ya kai, tunda so ya sa karan sinar da kai.
Yare?
Zanna hankali za ka ci.
Yarinyar can gata da kurjini, ban ma san ta inda zan fara ba.
To yanzu ya zan masa?
Bakin ka za
To zani kada mu saurare shi. Da ki kalli sai inda yake. A'a, zai ga kamar an yi masa wulakanci. Dama to me za mu yi mishi? Oh, kina nufin dama mu saurare shi ne? Ta mu je mana mu ji me ya taho da shi. Ni ba ni da wannan lokacin.
Kuma a nuna naci ba so na zuciya. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Tunda so ya sa
Mata masu tsari irin naki dole su tsare mutuncin gida da kuma mutuncin kansu. Don kuma su ba su yi haka ba, sun yi watsi da baiwar da Allah ya ba su.
Da kwaiduwa
Duk da na san da cewa ban kai matsayin da ya kamata a ce kin tsaya kin saurare ni ba. Amma kuma na san Allah bai halicci zuciyarki da wulaƙanta mutum ba. Na kuma gano haka ne daga kyakkyawar fuskar nan taki wata ta jefa ni irin halin da za ta iya jefa kowa. Amma dan Allah kar ki ga laifina, ki haƙuri ki gafarce ni.
Kula da lokaci Ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci.
Sai mu je aiko? Za ta je.
Nuna naci.
Hallau dai.
Anti, zaune in baki wani labari mai daɗi.
Ina jin ka.
Anti, ina yarinyar nan na baki labari? Yau ma na ganta, duk da dai bata yi min magana ba. Amma alamu yana nuna na fara taɓa mata zuciya ba.
Kai har yau baka san halin mata ba. Idan har ta gane kana son ta, za ta ja ka ƙasa.
Ni kuma zan yi amfani da nawa salon domin na nuna mata zafin so, na jawo ta cikin komana.
Za ka zo ka bar labari.
In baki labarin ta fara sona ba?
Ko kuma ka bar labarin ta maka fata-fata ba ta son ka ba.
Aba anti, fata fata kuma. Ai kamar yadda na san ba zan faɗa a gasar sabon jarumi ba, haka ba zan faɗa a wannan fagen ba.
Kwarai kuwa. Kai, yaron nan wai duk abin da nake mai dan ya ji baya son yariyar nan, amma ƙara dausawa cikin soyayyanta yake yi.
Mai sunan mama. A wannan shekarun naki kamata ya a ce kina gidan mijinki. Amma kullum sai ki ringa yin magana cewar ke dai karatu, ke dai karatu. Na fi ki sanin mahimmancin karatun tunda ni ne na sa ki. Ni na san dalilin da ya sa nake son aurar da ke. Kuma ina tambaye ki, shin kina da wanda kike so ne?
To, wai ke me yasa ana miki magana ne kike sun da kai ba za ki bada amsa ba?
Bata zile. Uwata, ni ba zan miki auren dole ba. Ki fatar da wani yaga kina so in aura miki shi. Kina ji abin da na gaya miki?
To baba.
Haba malam. Wannan lallaɓatin da kake yi fa. Kake ta lallaɓa ta, kake nuna mata cewa ba za ka matsa ba, za ka matsa ba. Kana ganin kana wannan lallaɓa ta ba za ta ɗauki ba zancen nan ba, ba zancen ba da muhimmanci ba kake maganan nan ba ba.
Daga tasile. Ke na san ke kika haifi yarinyar nan. Kuma ke zaune da ita. Amma ni na fi ki fahimtar ta.
Eh to, take kai sunan mahaifiyarka ne shi isa.
To ke kin ga laifina?
A'a, wallahi ban ga laifinka ba. Ni ma ta mahaifiyar ina girmama ta. Ina abin nan ɗinta. Bari tashin ka maka abincin ka.
To Allah ya miki albarka.
To amin.
Allah ya miki albarka.
Ai na ku gode da wannan albarka da ake ta samu.
Zile hafi. Zile hafi.
Yanzu ne ban da wata mafita illa in bi abin da babana ya faɗa mu.
Ke gashi ba kula samari kike ba. Ko za ki fara ne yanzu?
Ba wani kula samari.
Kawai dai ina ji a jikina akwai wani haziƙin saurayi da zai sace ni.
To ai kuma gashi yau bai zo ba.
Ba kenan?
Ha? Shi haziƙin mana, ko kina nufin ban gano ki ba ne?
Ke dan lawari. An gaya miki abin da nake nufi kenan, oya mu je.
In dai tsami ma ce.
Mai so gaman jini ba za ya faɗi.
Mata masu matsayi da kyau dole su ja aji. Idan kuma suka yi watsi da hakan, sun yi watsi da baiwar da Allah ya ba su.
Ka nuna na
Masu kyau su ake kira taurari, amma ke wata ce.
Nuna naci.
Kin zama fitila mai sheƙi a cikin fitilu. Dan kasancewar ki haka kin zama sarauniya, ya za ki ji idan ga ɗan sarki a gefen ki? Kada na cika ki da surutu, na bar ki lafiya.
He dan samari.
Mai so gaman ba za ya faɗi ba.
Alamun ka sun yi tasiri a zuciyar da kake
Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili.
Ya.
Abida, Abida.
Ya sannu, yawa sannu. Ya
Ya jiki?
Hakan da sauƙi.
Abida, me yasa baki gama warkewa kika dawo?
Ba na jin wani ciwo ko raɗaɗi. Kin ga kuwa ai ba amfanin zamana a gida, ko ba haka ba?
Yanzu ina Yasir ɗin yake?
Yanzu ni ba ban san inda Yasir yake ba.
Ba mu fahimci abin da kike nufi ba.
Haka amsar take.
Dan Allah ki ba mu labarin abin da ya faru.
Ba na son na faɗa abin da mahaifina ya gaya min akan Yasir. Amma dai na san matsalar ne duk akan abin da ya faru.
Bayan duka ya san da hakan?
Ya sani, amma ba gaskiyar ba ce aka faɗa masa. Cewa aka yi masa da Yasir da Maja sun yi rigima a kai. Sakamakon yaudarar su ne da cewa ina son su.
Me yasa baki kira mu mun ba da shaida ba?
Kin ga shugaban makarantar ba bai goyon bayan haka ba. Kin ga kenan ina zan buƙaci shaida?
Kuma Yasir ya san da haka?
Eh. A gabansa mahaifina ya ce ya fita daga sabgata. Ni ma kuma na fita daga sabgarsa. Kai ba ma shi ba, duk wani saurayi. Tunda ba soyayya ne na zo yi ba. Makaranta na zo yi. Kin ga kenan mai ban san yadda zan yi ba wallahi.
Kin ga ƙawata, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Kuma komai lokaci ne. Wata rana zai wuce.
Zo mu je mu zauna.
Wannan sai yake kira.
Hawa mutanen Kano? Gaskiya ne.
Ya. Bro, sai ka tana dan uwan naka?
Haba, to yaushe ne ma bana tuna kamar bros. Ya kedin, ya sisira, ya momi kuma?
An lafiya lau, ya kanan? Ya mutanen Kano?
Kano lafiya lau wallahi, dama na kira ka ne na gaishe ka, sannan na baka labarin wata sabuwar duniya da na shiga wacce ban taɓa shiga irin ta ba.
A'a. To ya maganar karatun naka da kace zaka zo nan gurin kai?
Eh, zan duba na gani idan mutuniyar bata canza min sheka ba.